Na'am. Eh. Ya sayo. Eh. Eh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace mutum ne yana mata biyu, sai ya sayo kayan marmari ya kawo kuma a gidansa. Ɗaya tana azumi, ɗaya ba ta azumi. Ya halatta ya fifita kason ita mai azumi akan wacce ba ta azumi? Mun fahimci wannan? To, abin da nake gani, tunda maganar adalci ake a wannan wuri, idan za ka fifita kason ita mai azumi akan wacce ba ta azumi, sai ya zama da dama ka gaya musu wance tana azumi, ku sa mata kaza da kaza, kun amince? Ka tambayi amincewan ita ƴar uwarta. Kar ka yi haka kawai, mun fahimta, don abu ne da za ka raba. Abu ne da za ka raba, kuma azumin nan ta yi ne don kanta dama, ba wai don wani ba ne ba. Don haka tunda abu ne kuma da za a raba da mai azumi da wanda ba a azumi duka, akan yi rabon daidai wa daida ne. Sai fa da izinin ɗayar ko sauran matan idan suna da yawa. Idan da izininsu, to shikenan, kaga wannan ba wani mushkila a ciki, kuma ka yi abun daidai yadda ya kamata. Sai ya zamana wata maran da duk ta yi azumi, ita ma za a iya ɗan ware mata wani abu fiye da na sauran a bata saboda ta yi azumi. Amma kar ka ke hakan haka kawai ba tare da tattaunawar ku ba, sai ya zamana suna kallon ka da rashin adalci ko wani abu makamancin haka. Wallahu alam. Na'am. Na'am. Kul iye. Ko da eh. Eh. Kwarai, in dai dalilan sun zo cewa ba wai musguna mata kake yi ba, duk daɗewanku ai duk abu ɗaya ne. In diga baya ne watakila haka kawai ƙiyayyen ya zo kuma aka rasa dalili, ba wai laifinka ba ne ba. Mafhum? In laifinka ne, kaga dama ɗayan biyu ne, ko dai ka gyara laifin da kake yi yasa take neman ku rabu, ko kuma me, ka sake ta. In abu ya gagara, ka gagara gyarawa, hukuma akwai waɗanda suke da ƙarfi wanda shari'a ta ba su ƙarfin su me shiga tsakani kuma su raba auren in akwai zalunci a tsakani. Amma in babu fa, to duk daɗewanku, duk yaranku, haka kawai wata rana rana tsaka ta fito ta ce ba ta son ka, aka bincika babu dalili na shari'a sai dalilai nata na kanta, to shikenan wannan hanyar ita za a bi. Duk daɗewan wannan abun za ka auro wata, yanzu ita za ta barka ne. In ta barka baka da sisi, da ita ce yanzu ta barka baka da shi, kuma ya za ka yi? Tunda har ta ce ita ba ta son ka, bara ta zauna da kai ba, to ita ba ta mayar ma sadakin ka yadda za ka dan in ya so kai ciko ka samo wata, ko ba ka ba ne ba, wanda za ta tallafa ma. Shine hikimar haka din dama a shari'a. Eh, wallahu alam. Na'am. Mm. Sai ka ce ka sake ta? Eh. Eh, to shikenan nan kuma. Ya yi magana ya kare. Kun fahimci maganarsa cewa yayi wai ita ce ta ce ba ta son ka. Kafin a kai ga cewa a yi maganan hul'i, kai da kanka sai ka ce na sake ki. Shikenan ai magana ya kare, ta saku. Eh, magana ya kare. Abu uku ai manzala ce babu wasa a cikinsa, ba za ka ce a'a diga baya na tuna za ki da sai kin yi kul'i ba. A'a, a'a, ba a wannan, ba a wasa a cikin dai kace na sake ki, magana ya kare, ta saku. Mun fahimta? Eh, wallahu a'lam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ƙarin bayani akan hani kar tufafin namiji ya wuce idonsa.
Ani?
Kar tufafin namiji ya wuce idonsa. Ƙarin bayani.
Eh, ƙwarai kuwa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma asfala min al-ka'bayn fa huwa fi nar, duk abin da ya kasa da idanun sawu na tufafi yana wuta.
Sa'an nan yana daga cikin waɗanda Allah yake tsine musu ko yake fushi da su, man jarra saubahu khulya, mutumin da yake jan tufansa da hila da takama. Shi yasa malamai sai suke ta magana saboda wancan hadisin, shin duk tufafin da ya kasa da idon sawu zai yana wuta ne, ko kuma a'a sai in an yi shi da niyan girman kai, da niyan jiji da kai? Don galibi taka tufa, taka kaya kai kasa, tufan yayi kasa, ba maganan a taka ba. A taka kam kwata-kwata ya saba wa shari'a, ko ya saba wa tsafta, shari'a fitriya ba ya saba. Yayi kasa da idon sawu ma ake magana, ba a taka shi ake magana. In babu khulya, babu jiji da kai, to wannan dai ka saba shari'a, ma bara a ce irin wancan ba. Wasu malamai suka faɗi haka, wasu kuma da wannan hadisi suka ce a'a, duk abun da ya kasa da idon sawu na wuta, a wuta yake, tunda in kai namiji ne ga yadda manzo Allah yake sa tufansa, ga yadda ake abun nan. Amma abun nufi babban abu shine kada abun ya zama da jiji da kai. In ya haɗu da jiji da kai ya fi muni. Mun fahimta? In ya haɗu da me? Da jiji da kai ya fi muni. Kenan tufanka kai namiji ba a son ya kai ƙasa. In kuma ya kai ga ka taka shi, to girman kai zai shiga kenan. Asalin wannan tsinuwa da ake magana sai ta shafi mutum. Mun fahimci wannan? Eh, to ko a tsaftace ai tufan da ya ɗan yi sama kaɗan ya fi me daɗi, ya fi tsafta. Mun fahimta? Ya fi tabbatar da fitira mai abun nan, mai tsafta, mai kyau. Mafhum? Wallahu alam. Na'am. Wa alaikum assalam wa
Malam, yanzu kamar wannan shi kuma da irin haihuwa ne Allah bai ba su. An daɗe suna zaune kuma an gwada an tabbatar dai lafiyan su ƙalau, haihuwa ne Allah bai ba su ba. Mijin baya musguna mata, haka kawai kwatsam wata rana sai ga ya samu ta kwashe kayanta ta tafi gidansu akan ta nemi su rabu. Yanzu ita wannan ana iya ce ta dawo da abin da ya bata na sadaki?
To cewa yayi wai haifuwa ne babu, an gwada su da mijin da matan duka lafiyansu lau, ƙwayoyin halittansu lafiya, haifuwa ne dai Allah bai ba su ba. Haka kawai saboda bata haifu ba sai ta ce sai ta kwashi kayanta ta tafi. Kaga dole a rabu kenan take nufi ko? To shin wannan zai sa a yi kul'i ne ko yaya? Wannan sasanta ya kamata a yi, kuma a nuna mata imani yana daga cikin tauhidi, ta yadda da cewa shi haifuwa da rashin sa daga waye ne? Daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala shi ke ba da haifuwa. Ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi ke ba da haifuwa maza da mata, ya maka mis, wani ya bashi mata zalla, wani ya bashi maza zalla, wani ya masa mis, wani kuma Allah ya sanya shi bai haifuwan, wata ma Allah ya sanya ta bara ta haifun ba. Mafhum? Matsalan wani agun miji ne, wata kuma agunta ne ma bata sani ba. To yana daga cikin tawakkali da yarda da kaddara da hukuncin Allah subhanahu wataala, bai kamata ta yi irin wannan ba, ta haƙura. Nawa ne za su yi aure shekara 2, 3, 4, har sai an kusan 10 sai ka ga haifuwan ya zo, kuma haifuwan sai ya zo daga baya, ko ba ka ba ne ba? Yau wato wannan a haƙurar da ita ya kamata a nuna mata imani da tauhidi, ta haƙura ta gane. In namijin ne kuma shi ma ba sai a ba shawari ya ƙara ba, ko ba ka ake yi ba? E, ya ƙara wata ya gwada a babin shawari. Idan ya zamana ya ƙara, tunda ma an ce an riga an gwada an gane lafiyansa, ko ba ka ba ne ba? Ita ma kuma lafiyanta. To kaga wannan haƙuri ake buƙata yanzu, haƙuri ake buƙata. Duka jarabawa ce, haifuwan kanta jarabawa ne, rashin yin haifuwan ma men ne, jarabawa ce. To kuma sai an yi haƙuri ake cin jarabawa a moreta. Mun fahimta? Ta yi ma watakila ni'ima ce da rahamar Allah ne ya hana su haifuwan, wanda za su haifan zai iya kai su, zai hana su zaman lafiya a duniya, ya hana su zaman lafiya a lahira, ba gwanda kar a haifun ba, ko ba haka ba ne ba? Ba san hikimar Allah a ciki ba, akwai hikiman Allah a ciki. Duk in ya baka haifuwan da rashin sa duk jarabawa ce. Allah ta'ala ya ba mu ikon cin jarabawa da yake da ya dora mana. Na'am. Alaikum assalam.
Malam, ƙarin bayani akan tambayar nan da kai. Akwai irin wannan abun ya faru, rashin haihuwa, to shi ne sai mijin sai ya ƙara aure. Da ya ƙara aure sai ita amaryar sai ta haihu. Uwar gidan kuma sai ta haihuwa ba ta haihuwa ba ta ba. To aka yi dai aka ja aka ja aka ja aka ja, sai iyayen wannan suka ce dole sai ya sake ta. Shi kuma yana son matarsa.
Wacce ba ta haifun ba?
A to eh mana, yanzu kan ai dalilin ya zama ba wani dalili kenan, don me za ce sai ya sake ta tunda ma gashi har shi yana haifuwa, ko ba haka ba ne ba? Ita ce bata Allah bai kawo mata nata ba, mijin lafiyar salau. Ita sai a ƙara bincikawa, abinda shari'a ta nuna kenan, ya ta je ta ƙara duba me matsalanta, wataƙila matsalanta daga gare ta ne, abu ne na magani, sai a nemi magani. Amma mana cewa a sake shi, sakin nan fa ba safai ake son shi ba, sai in abu ya kure ya kure ya kure. Shi yasa aka ba da matakai da yawa na neman sulhu da kyautata zamantakewa tsakanin aure din ko kada a kai ga maganar saki, sai in abu ya gagara kwata-kwata ba wata hanya. To amma misali ke ce an daɗe da ke ba a haifu ba, aka auro wata sai ta haifu, kuma iyaye sai su tashi su ce sai an sake ki, a wani dalili? In an matsa kuma shi miji ya ce yana son abunsa, shi ya kamata ya fita da hankali ma ko, tunda shi yana haifuwa, ita ce ba ta haifuwa. Amma tunda aka ce dole sai ya sake ta, to shikenan sai su fanshe ta ko kuma ta yi fanshi kanta misali, sai a yi hul'i ko. To amma iyayen ba su kyauta ba, ba su kyauta a kansu ba. In suna son zama dattabai mutanen kirki shine mai su yadda da cewa su Allah bai kawo mata haifuwa ba ne, shine cikan imani. Mun fahimta? Wanda hasali shi mijin ya kamata ya yi raki, saboda gashi shi yana haifuwa, gashi ya aure wata ta haifu, ita ce bata haifu ba, amma sai aka samu abun daga gare su. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Eh. Yana nan mana, ai sai ta bayar tukunna. Sai ta bayar, bayarwan shine zai tabbatar da mai faski na wannan aure din. Eh, zan bayar, zan bayar kawai bai bata auren ba. Sai an ɗauka iza atathu shay'an, he ta bashi abu ya karɓa shikenan. Ba da abun da karɓa shikenan, shine hul'i ya tabbata kenan. Amma in ba a bayar ba, alkawari aka yi, to auren yana nan sai ran da me aka bayar. Ta yi watakila ma ta je ta buga ta buga, bayarwan ya gagara, auren ya ci gaba da zama ko? Yi. In kuma ta samu ta bayar kuma ya ansa, magana ya kare, faski ya tabbata kenan a shari'a. Na'am. Na'am. Wa alaikum salam.
Menene hukuncin abin da likitoci suke yi na ɗiban ƙwayoyin halittar mata da namijin? Za su je lab su ɗan yi abin da za su sai su saka a kuma ainihin mahaifan matar sai ta haihu.
To gaskiya ni ka wannan ba zan iya ba da fatawa a kai ba, amma a iya ƙaramin ilimi na shishigi wa Allah ne subhanahu wataala. Mun fahimci wannan, ba wai likitanci magani za a yi ba, za a ebo kwayan halittan wannan ita shi mijin da matan ko a ɗauki halittansa.
Ana ɗiban ƙwayoyin halittar na haihuwa in suka daɗe ba su haihu.
Eh.
Sai a je lab.
Eh. Sai a zo a ɗura mata. Wannan hanyar ba ta nan ake samar da ɗan adam ba a yi. Yana daga cikin hanyoyin shishigi, ai ta hakan ne ake har halitta. Ake ta ɗaukan ƙwayan halitta ana sa su a kwalba, a nuka su, a fafe su. Ko ba an fara yin haka ai yanzu? Ana yin ƴaƴa marasa iyaye a yanzu, suna nan a inda aka ci gaba. Alamu ne na tashin kusancin ƙarshen duniya. Mun fahimci wannan. Magani ya kamata a nema, amma a ɗauki halittanka a sake a mayar, wallahu alam. Baran iya ba da fatawa akan wannan ba, abu ne da yake buƙatan bincike mai zurfi, amma dai abun yana daga cikin nau'in abun da bai dace ba. Mun fahimta? Yana daga cikin nau'in mai abun da bai dace ba. Don bayar da za a yi kwalitin halittar Allah subhanahu wataala ta yi daidai da irin wannan da aka je aka rena, aka sa mata, aka hada da wani su sinadarai kafin nan aka iya renon sa ya girma, kafin a je a sa shi mai a mahaifa. Mun fahimta? Allah ya ga mana yadda yake halittar ɗan adam. Digon maniyi ne, digon maniyi zai zauna kwana 40 a mahaifa a mazauninsa, ya sake zama mai digon jini, ya sake zama tsoka, a haka har Allah ya zo lokaci ya yi ya turo a hura masa rai. Yanzu sai ake bincike ya kai akan ya ɗauko digon maniyin sai a je a yi masa, a haɗa shi da wasu sinadarai a nuka shi, watakila har sai ya kai mataki na digon jini ko ma sama da haka ko, sai a sake a zo a sa a mahaifar ita matar. To,
Kawo rai.
na
Ana jiran Allah ya busa rai kenan.
kuma Allah zai yi, to dole a yi, dole.
Allah ya kyauta. Wa alaikum assalam.
Yaro ka an haife shi yana da gado ne ba? Akwai wanda na ga an yi irin wannan. Uwar gida ta ce yaro bai da
Ai akwai mushkila shar'i, shine maganar da nake gama din ai baba. Magana kenan ai. Akwai mushkiloli da yawa. Allah ta'ala ya samu dace. Wa alaikum assalam. Eh, amma wannan tambaya ce wanda Allah da zan bincika mana amsan da ya dace gurgurdon mu dogara da shi. Don yana buƙatar mu fahimci wani abu a kai. Na'am.
Kan masu sayan abinci su ɓoye ko masara ko nau'in abincin da dai ake ci ba wanda ake amfani wani amfani ta wani ɓangare ba. To sai ka ga ana saya kuma ana wa'azi akan cewa ɓoye shi nan akwai laifi saboda mabuƙatansa. To sai kai ka saya da niyya mai kyau akan za ka ajiye zuwa gaba in yayi tsada sai ka fitar ka ɗan rage kuɗinsa ka sayarwa jama'a. Wannan ba laifi ba ne?
To yana tambaya akan sayan abinci a aji, me matsayinsa ko? Ko kuma dai cewa sai kai ka saya da kyakkyawan niyya cewa in lokaci yayi da aka fi bukatan abincin za ka fitar kuma ka ɗan yi rahusa ka sayar wa mabukata, me matsayin? To asali abinci kowane iri, hadisin da yake magana ɗin yana maganan haramci ko cewa duk wanda ya sayi abinci a lokacin da ake bukatarsa sai ya ɓoye kuma ana bukatarsa, shine ake maganan cewa ya aikata haramu ko ya ɓoye kansa wuta. Mun fahimta? Amma idan abinci lokacin da yake wadace, kowane irin nau'in abinci, abinda malamai suka kawo suka yi magana a kansa, ya halatta ka saya, kuma ko da da niyan ka aje nan gaba ka sayar ne ya halatta. In dai a yanzu a wadace yake, ko masara ce ko shinkafa ne, abinda dai aka fi amfani da shi kenan ko da su ɗin ne, in a yanzu a wadace suke, suna nan a kasuwanni, talaka in ya tashi zai je ya saya, mai kuɗi ya tashi zai je ya saya, ba wai babu su ba, ana maganan babu ne, sannan kai ka je ka ajiye ka ɓoye. Ba magana yanzu da ake maganan tsada ba fa. Mun fahimci wannan jama'a? Ita tsadan nan yanzu kuna ga saya a ajiye ne ya kawo ta? Na'am? To saya a ajiye bai shafi wannan ba kenan. Lokacinta ne ya zo, kawai mu ta istighfari mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙi. Amma akwai sabubba, yana daga cikin manyan sabubban kuma sabon Allah da muke yi da sake Allah da muka yi, yana daga cikin sabubba na kawo me irin waɗannan matsaloli. To amma kuma har yanzu kar mu manta jarabawa ce, jarabawa ce. Tsadan abinci ko ƙarancinsa, yawan mace-mace, yawan fitintinu da tashin hankali ɗin duk jarabawowi ne. Akwai buƙatar mu yi haƙuri a ciki. Dama Allah bai mana alƙawarin zai bar mu kullum muna cikin ƙoshi da arahan abinci ba, da arahan man fetur ba, da kuma shugabanni adilai ba, ko ba ka ba ne ba, da sauransu. Akwai jarabawa a ciki. Allah ya faɗa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah ya alƙawarin yayi, ya ce dama zai jarabce mu da abubuwa daban-daban, amma a ƙarshe ce ayi wa masu haƙuri mai albishir. Mun fahimci wannan? A taƙaice amsar shine na tambayar shi malam, sayan abu ka ajiye in a lokacin da yake da yalwa ne, lokacin da ko ina akwai shi, babu laifi a kai. Abinda malamai suka faɗa kenan, babu laifi a kai, bai shafi wancan hadisin ba. Hadisin yana magana akan lokacin da babu abu ne, a ce zaka je kasuwan birni babu abinci, kasuwan ƙauyuka babu, kai ko don kana da kuɗi ka riga ka saya ka taskance ka ɓoye ka ƙi ka fitar ka ba al'umma. To wannan hadisi da irin waɗannan yake magana. A yanzu kuma sai dai mu ce tsada ko, amma akwai shi ko? Ko yanzu ka ɗauko miliyoyin ka shiga kasuwan ƙauye ɗaya sai su ƙare, za ka samu abin da za ka saya, ko ba ka ba ne ba? To kaga wannan bai shafi wannan abu kenan insha Allah, wallahu alam. Na'am.
Malam, kamar dangane da magana, kamar yadda matan wancan sahabi ta gan shi ta ji bai mata ba, ta nemi ta rabu da shi. To shi ya kuma shi namiji in ya ga matan shi ma wata ran haka kawai ƙare mata kallon ya shi ba zai zama da ita kuma ya kenan za ta yi. Kawai lokacin da ya cikin tana ganin shi ma sai zai yi.
Eh.
Babban abu kai haƙuri da ita a matsayinka namiji. Yanzu kai ne kake mallake da wuyayinta, ba a maganan hul'i ko? In dai ya kamata ka duba, in dai maganan bata maka kawai ba ne, amma tana da kirki, mace ce mai kyawawan ɗabi'u, mace ce mai addini, to sai ka dubi wannan ɓangaren addininta da kyakkyawan mu'amalanta, sai ka riƙe ta a haka. Mun fahimta? Wa ashiruhunna bil ma'rufi. Ko? Wa in karihtumuhunna wa asa an takrahu wa yaj'al fi khairan kasira. Ko manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, la yafruku mu'minun mu'minatan. Mu'mini ba zai kuce ya ainihin wato ɓata lamarin mumina da take tare da shi ba. In kariha minha khulqan radiya minha akhar. Idan ka ce ɓangare kaza ne, fiskanta ne bai maka ba, ko tafiyanta ne bai burge ka, ko magananta ne bai burge ka, amma mutum ne kirki ce, tana sallah kan lokaci, tana ibada, tana da tsafta, tana kaza, tana kaza, to sai kake kallon ɓangaren kyakkyawan, sai kai haƙuri da munanan. Haka shari'a ta ce. Don zai yi wahala a ce wai kwata-kwata gaba ɗaya ba ta inda take ɗan kwatantawa, a ce gaba ɗayanta ga babu.
Kuɗi malam ba zai ƙaro mata kishiya.
Yau in kana da kuɗi, ka fahimci wannan? Ma'ana dai ita akwai bukatan ka zama mai haƙuri da ita. In kai haka zaka samu mai manzo sallallahu alaihi ya ce duk mutumin da ya haƙuri da matarsa, sai ya zama na haƙurin irin na munanan ɗabi'u ne ko wani abu ne nata da bai masa ba, amma haƙar ya haƙuri don Allah, to Allah zai ba shi lada irin nawa Annabi Shu'aib alaihi salam. Zaka samu sakamako mai girma dangane da wannan haƙuri da kai. In mace ta yi haƙuri akan munanan ɗabi'un mijinta ko dai wani abu nashi mummuna, ta yi haƙuri a haka ta zauna da shi don Allah, Allah zai bata daraja da lada irin na Asiya imratu Fir'aun bintu Muzahim imratu Fir'aun. Ko Allah zai bata daraja irin na Asiya matan Fir'aun. Duk fir'aunancin Fir'auna ta yi haƙuri da shi haka har ta mutu a hannun shi. Ko kuma aka mata arbishir da gidan aljanna, sai da aka nuna mata gidanta na aljanna kan tabar duniya. Ta mutu tana dariya, tana fiskanta a washe. Fir'auna ya ce ba gashi ba na gaya muku mahaukaciya ce. Shi bai san aljanna aka nuna mata take dariya ba, ana azabta ta ta daina jin azaban. Qalar rabbi bini li indaka baitan fil janna, atake Allah ce ga gidan an gina, ba ɓata lokaci. Wa najini min fir'auna wa amalihi, Allah ce an gama. Wa najini min alqawmi zalimin, aka ɗauke ran shikenan. Ga aljanna an nuna mata, an kuɓutar da ita ga sharrin fir'auna, ba shikenan ba. To haka abun yake, haƙuri akan irin waɗannan abubuwa akwai daraja ƙwaran gaske. Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mun shiga lokacin sai ko? Na'am.
Wato malam, akwai wani abu da yake faruwa, ban san ko ka yi la'akari da shi ba.
To.
Akwai buƙatar ka ɗan ja hankali kan lamarin.
Na'am.
Wato maƙotanmu ne a shekarun baya sun yi irin waɗannan abubuwan. Sannan yanzu kuma sun sake. Sun rubuta littattafai ƙananan littattafai har wajen guda uku. Wato sun rubuta da harshen Larabci, sun rubuta da harshen Barbarci, sun rubuta da harshen Zabarmanci. Wai kaifa ta'rifuna.
Eh.
Ya za ka yi kuma yanzu suna bi a makarantu suna rarraba ma yara sosai. Har da ƙauyuka ma.
Na'am.
To kuma littafin nan malam maƙota ne suka rubuta shi. Akwai buƙatar malam, ban san ko ka lura ba.
Kwarai gaske, irin wannan littafi yana yaɗuwa, abu ne da ya kamata mu kiyaye kwaran gaske. Irin wa'annan da ake cewa bazata da makamantansu, akwai ƙungiyoyi daban-daban wanda suke irin wannan abubuwa don su yaudari al'umma kuma su kafurtar da waɗanda ba su gane ba. Sukan yi rubuce-rubuce da Hausa, sukan yi rubuce-rubuce hadda da Larabci kamar yadda ya faɗa, kuma a zo ana rabawa. Kai in ka gani kai ka ɗauka littafin addini ne, littafin musulunci ne ko? Kai ta karantawa, alhali a ciki duk aƙidu ne na arnanci, aƙidu ne wanda yake ba a Ƙur'ani yake ko hadisan manzon Allah ba sallam, aƙidu ne wanda yake na arnanci ne kai tsaye. Wani ma rubutu ne wanda yake na Bible za a ɗauko a rubuta a faɗa a faɗa a faɗa a faɗa da Larabci, shikenan sai ake rabawa. Wannan dole ne mutum ya yi taka tsantsan, ya dubi irin musamman abu da shafi yara a makarantu, abu da shafi yara a wurin da ake karatuttuka. Na farko malamai dole su yi la'akari da waɗannan littattafai ake karantar da yara, sannan ku iyaye kanku kuke lura da irin tarbiyya da halayya na yaranku. Don wani abu ɗin ba wura a bari yaro ya zo da shi gida ba, amma za a yi da za a cusa masa a ina, a inda yake zuwa. To dole sai kana lura da yaronka, Da zaran ka ga ɗabi'unsa za su canza ko sun fara canzawa, sai ka bibiya ka ga menene sababi, ka yi ƙoƙarin dawo da shi. Wannan haƙƙi ne akan iyaye, haƙƙi ne akan malamai, haƙƙi ne kuma akan mai shugabanni na addinai da shugabanni kuma na wato ainihin jagorancin musulmai a duk inda suke. Wajibi ne kowa ya sa ido wajen ganin ka kare imaninka da iyalanka. Allah cewa ya ku anfusakum wa ahlikum naran, ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran. Kai kar ka je kana gyara kanka kawai, kana zuwa wurin karatu kawai, alhali yaranka ana can ana gurɓata musu a ɗabi abun nan imaninsu, ana gurɓata musu ɗabi'unsu, kai baka sani ba. Yadda kake so ka tafi aljanna, ka yi ƙoƙari ɗungurungum da iyalanka ku tafi tare. Ya haka zai faru? Dole sai ka sa ido gida da waje. Allah ta'ala ya tsare mu, ya kare mana imanin mu. Na'am, da wannan za mu ce insha Allah abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kai kurakurai Allah ya gafarta mana, bukatunmu na alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana, ya zaunar da mu lafiya. Tsadudduka da suke ta karuwa Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ta'ala ya sanya mu cikin jannatul firdausi kamar da muke taruwa a nan. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.